'Yan Gawuna is coming. Ba mu hana ku yin adawa ba, ku yi adawa daidai gwargwado yadda za ku iya yi, amma duk wanda ya kausasa lafazi ko ya gaya wa mai girma gwamna magana ko ya zo ya faɗi wasu kalmomi da ya zamana na cin fuska ko cin mutunci, to doka za ta yi aiki akan kowaye. Yanzu lokaci ne na gwamnati, ba lokaci ne na shiga shari'a da za mu ringa yi. Mai girma gwamna, a kula da talakawa. Talakawa sun mana solidarity tun daga lokacin zaɓe. Muka zo aka shiga wannan turka-turkar ta kotu, bisa rabu da mu ba. Ya faɗa duk inda aka gini ba daidai ba zai rusa, waɗanda suke siyan filin idi ba bisa ƙa'ida ba za a rusa, waɗanda komai sai da aka bi shi daki-daki aka gaya kowa. A haka kuma al'umma muka fita muka zaɓe shi sakamakon ya cika wannan alƙawarin. Cika alƙawarin da ya yi shi ne babbar ma nasarar Abba Kabir Yusuf. Dalili, ai ca aka yi a musulunci wanda ya ɗau alƙawari ya cika. To ya zo ya aiwatar ya cika. Yau ko wanda ya cika alƙawari ya bi umarnin Allah, idan bai samu nasara ba, kai kana tunanin zaka zarge shi da rashin samun nasara? Ko ɗaya ba ma tunanin wannan. Zo in ce tsakaninmu da Allah sai godiya, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook. Muna nan a shafinmu na X, Instagram, Telegram da kuma TikTok, duka da sunan Martaba FM. Kuna iya tafka muhawara game da ingantattun labaran da muke wallafa muku a shafinmu na Martaba FM.
Sunana Muktar Idris Bature, wanda aka fi sani da Mai Salati. To alhamdulillah, yayi daga ganin fuskata a yau cikin sururi, cikin farin ciki, ba ma sai an faɗi zallar me yake tafa da ni ba. Kowa ya san lokaci ne na bayyana farin ciki, na nuna munna da wata baiwa da Allah ya yi mana ta ni'ima ta haƙƙinmu da aka yi ƙoƙarin a ƙwace, kuma Allah ya da mana da su. Na zo nan gidan talabijin ɗin nan wannan mai albarka Martaba, a nan na ce a tribunal mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka a appeal mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce amma insha Allah bi iznillahi ta'ala a Supreme Court, wato kotun koli wacce daga ke sai Allah isa, za mu zo za mu ce alhamdulillahi bi ni'imati. To na zo in ce tsakaninmu da Allah sai godiya, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Anya kuwa, ko kuma in ce wani irin siddabaru kuka yi?
Ba wani siddabaru. Su masu siddabarin yau Allah ya nuna musu cewar siddabarinsu ba zai kai su ba. Wanda suka kama Allah su ya taimaka. Mun yi addu'a, mun yi addu'a, mun yi addu'a, yau Allah ya amsa addu'a, ya tabbatar da gaskiya ga wanda yake da gaskiya. Wannan shine dai kawai a taƙaice cin nasarar mu addu'a.
An ce za ku koma APC, kun shirya ke?
Oh, maganar koma APC mu ba mu da wurumi. Mu madugunmu shine kat, kuma ya yi hira a BBC, ba inda muka ji madugu ya ce za mu koma APC ko wata yarjejeniya, babu wannan maganar a ƙasa dai a yanzu. Amma lokacin siyasa zai zo, idan lokaci ya yi kuma menene dai za a ci.
Wasu suna ta magana tun da an gama kotu kuma shi gwamna Abba ya yi nasara a ita wannan kotu. Wasu suna ta maganar a dawo da Ogan Ɓoye kuma a ɗaga darajarsa fiye da baya. Kai me za ka ce?
Ai Ogan Ɓoye, ko mutane su ce a da shi ko su ce kar a da shi, Ogan Ɓoye zai dawo. Kuma ba ma akan wannan kujerar muke fatan ya dawo ba. Mune masa fatan Ogan Ɓoye dawo a matsayin kwamishina, domin mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda ya ba da gudunmawa ta kowane ɓangare. Ni shahidi ne akan harkar Ogan Ɓoye. An yi addu'a, an yi addu'a, an yi addu'a, kuɗi ya fitar aka ringa yanka shanu ana yin sadaka fi sabilillahi saboda Allah ya amsa wannan addu'a. Kuma yau Allah ya amsa, shi ma kuma albarkacin annabi buƙatarsa za ta biya.
Me ra'ayinka kan haka irin ayyuka da ake ganin kamar akwai waɗanda suke ganin alhaki ne ya sa shi kamar gwamna Abba ya kasa kai nasara a ita kotun tribunal da appeal? Wasu na ganin kamar rusa-rusa da ake wannan nauyi da alhaki shi ya suke zargin ya sa bai nasara a can ba.
Wato
Kana ganin wannan matsayin wata jarabawa ce?
Mutane ne har yau ba su san Allah ba. Ba mu ce mun fi ƙarfin Allah ya jarabce mu ba, kuma ma wannan ɗin jarabawa ce, ya jarabce mu kuma alhamdulillah mun ci jarabawa. Amma abin da muke so mutane su sani su fahimta shine wani rusau ko wani abu da ake ganin sa a laifi ba zai zama fasillar da zaka zo ka rasa kuma gaskiyarka ba. Dalili, duk guraren nan fa da aka taba ba abin da ba alkawari aka yi ba. Kafin mai girma gwamna ya zama gwamna ya faɗa duk inda aka gini ba daidai ba zai rusa.
Waɗanda suke siyan filin idi ba bisa ƙa'ida ba za a rusa. Waɗanda komai sai da aka bi shi daki-daki aka gaya kowa. A haka kuma al'umma muka fita muka zaɓe shi sakamakon ya cika wannan alƙawarin. Cika alƙawarin da ya yi shi ne babbar ma nasarar Abba Kabir Yusuf. Dalili, ai ca aka yi a musulunci wanda ya ɗau alƙawari ya cika. To ya zo ya aiwatar ya cika. Yau ko wanda ya cika alƙawari ya bi umarnin Allah, idan bai samu nasara ba, kai kana tunanin zaka zarge shi da rashin samun nasara? Ko ɗaya ba ma tunanin wannan abu ne. Kawai muna tunanin Allah ya jarabce mu ne saboda wasu kusakuran da aka yi. Ba za ka rasa mutum da kuskure ba. Idan aka wani kuskuren kuma Allah sai ya jarabce ka dan ya fitar maka da bara gurbi daga cikinka, sannan kuma ya haska maka gabanka dan ka gyara gabanka ta yi kyau.
A yanzu a shirya maka zama ko ka haɗu da shi mai girma gwamnan jihar Kano, me za ka ce masa?
Wannan shine. Da farko da za a shirya mun zama da mai girma gwamnan jihar Kano, tashin farko abin da zan fara sa mai girma gwamnan Kano ya ce, zan sa shi sai ya faɗi alhamdulillah sau uku a gabana, domin zan samu nutsuwa, domin ƙara tabbatarwa da godiyar Allah da aka yi. Bisa yaƙini na san ya gode, ya gode, ya gode, shi yasa ma yake ta samun ci gaba. Sannan na biyu, zan ƙara ba da shawara in ce mai girma gwamna a kula da talakawa. Talakawa sun mana solidarity tun daga lokacin zaɓe. Muka zo aka shiga wannan turka-turkar ta kotu, bisa rabu da mu ba, suka ci gaba da yi mana addu'a, muka zo muka kai gaci. To a kula da talakawa, musamman mata, a ba su jari don su kula da kansu, a zo kan matasa a ci gaba da samun musu ayyukan yi. Harkar lafiyar nan, mai girma gwamna, a ƙara buɗe ido a kanta, a shiga cikinta sosai, a tallafi jama'a. Harkar ilimi, mai girma gwamna, a ƙara shiga ciki tsundum, a ƙara buɗa shi don 'ya'yan talaka su samu su yi karatu. Ayyuka ƙauyuka, mai girma gwamna, a shiga ƙauyukan nan a yi musu aiki. Akwai guraren da ba su da ruwan sha, suna nan suna cikin yanayi, a shiga a buɗe hanyoyi, a haska ga gari, sannan kuma a yi ƙoƙari a wanzar da zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya.
Akwai 'yan Gawuna is coming. Ban sani ba ko kana da wani saƙo ko akwai wani abu da za ka faɗa gaba gare su.
To 'yan Gawuna is coming abokananmu kenan. Mukan kira su wani lokacin mu ce makakku, domin sun mamake da yawa. Na farko, su tausayinsu ma nake ji. Me tausayinsu da nake ji? Su sun san akan ƙarya aka ringa ɗora su. Burinsu a ƙwaci haƙƙi na wani, a ƙwaci haƙƙin maraya da waɗanda jama'a suka fita suka zaɓa, a ɗauka a ba wani. Sun san wannan abin zallar zalunci ne, suka ɗauka suka shiga gaba gaɗi, su lalle sai an zo an ƙwata. To yau dai Allah ya nuna muku cewar wani ba zai iya yi ba, Allah ne yake yi. La haula wala quwwata illa billah, shine yake da ƙarfi kuma ya yi mana, kuma ku ya hana ku. Idan kuna so ku tuba ku koma ga Allah, ku yi istighfar ma da kuka dangana nasarar ku ga wasu ba Allah ba. Mu kuma mu ci gaba da godewa Allah da muka yadda ya mana. Ruwan Allah ne ya yafe muku, domin wannan azumi da za ku ɗauka azumi ne da muke fatan zai ɗore, sai dai in kun tuba kun da cikin mu, mu kuma mun ga dama mu karɓe ku mu ci gaba da hulɗa da ku.
Amma kuna so su dawo ɗin?
Ai duk wanda zai zo ya zo da ci gaba za mu karɓe shi. Ko shi mai girma gwamna ya ce Gawuna ma ƙofarsa a buɗe take, in dai Gawuna zai zo da sauran 'yan takarkaru su zo a haɗu a ciyar da Kano gaba.
Amma ina jin 'yan Kwankwasiyya da dama suna cewa suna jin tsoron su. Kai fa?
Ba wani wanda muke tsoro a yanzu, ba ga su ba mun kara da su ba, sun ga kuma iya ƙarfin su mun kifar da su. Allah ka ya kifar mana da su, astaghfirullah, Allah ya kifar mana da su. Ai babu wanda za mu ji tsoro mu. Wani tsoro na ne? Ka shiga zaɓe ba ka da kansila, sun shiga da zaɓe suna da komai na matafin iko, amma sai da Allah ya kada su. Alhaji, a gaya waɗannan 'yan Gawuna is coming ɗin masu fara shirin yaya ake cin zaɓe, domin ba san yadda ake cin zaɓe ba.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga 'yan uwana 'yan Kwankwasiya, mu shagala da godewa Allah, mu haƙura da wani izgilanci ko wani abu da zai iya saukar da tauhidin mu, mu yarda da cewar wannan nasara Allah ne ya ba mu, mu ƙara gode masa kuma mu ci gaba da gode masa. Sannan mu ci gaba da addu'o'in da muka yi akan Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi da ya ɗauka, Allah kuma ya sa Kano ta 'yantu ta gyaru, a samu ci gaba a ƙarƙashin mulkinsa. Sannan dukkan wanda yake cikin system ɗin na gwamnati su yi ƙoƙari su taimaki Injiniya Abba Kabir Yusuf akan ci gaba, shi kaɗai ba zai iya yi ba, za dai a yi gwamnati daidai gwargwado, muna kyautata zato. Sannan ina kira ga 'yan Gawuna is coming, ba mu hana ku yin adawa ba, ku yi adawa daidai gwargwado yadda za ku iya yi, amma duk wanda ya kausasa lafazi ko ya gaya wa mai girma gwamna magana ko ya zo ya faɗi wasu kalmomi da ya zamana na cin fuska ko cin mutunci, to doka za ta yi aiki akan kowaye.
Yanzu lokaci ne na gwamnati, ba lokaci ne na shiga shari'a da za mu ringa yi ba.
Wanzami baya son jarfa kenan, shekara 8 kuna musu adawa, su ba za su yi muku ba.
Mu adawar da muka yi musu
Kun ga kan ba ku tauye musu haƙi ba.
Ba haka, ai na yi magana na ce musu su je su yi adawar su, adawar da take da tsafta. Duk wanda ya mana akasin haka, shi ma zai ga akasin haka. Doka tana kan kowa. Yadda doka ta sauke Gawuna bayan ta bashi a kotu guda biyu, yau doka daga ita sai Allah ya isa, Okoro ya koro ku daga kotu, to kuka karɓa, to wannan dokar ita ma tana nan ta kotu. Duk wanda ya zo ya ce ya saki harshe akan mu, to za mu haɗa shi da hukuma su yi masa ladabi domin ya gane cewar ba ko ina ba ne.
Me yasa ba za ku zama masu haƙuri ba?
Muna da haƙuri, haƙuri ne kala biyu ne. Ai ce aka yi wala in sabartum, ko a can aka ce fa in aqabtum, ko can aka ce wala in sabartum. To mu a wannan gabar gaskiya muna daga cikin wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Duk wanda ya mana za mu masa daidai da abin da ya mana, domin sun fa daidai gwargwado sun gana mana azaba, sun sa mana firgici, sun sa iyayen mu firgici, sun sa mana razani kala kala. To amma alhamdulillahi Allah ya fitar da mu, su kuma sun fada cikin sa.